Ƙauna da so ta fi daɗi, ta zo da murɗiya ashe babu daɗi. Raba ni da mai sona an nuna kuɗi, gata na agun Allah shi ke da komai. Ciki da gaskiya, ciki da gaskiya, komai yawan wahala wataran akwai sauƙi. Ta rayuwar ƙauna da so ta fi daɗi, ta zo da murɗiya ashe babu daɗi. Raba ni da mai sona an nuna kuɗi, gata na agun Allah shi ke da komai.
Na san ko ba a faɗa min ba, ana zargina, na sani. Domin kau cikina ba shege ba ne, na same shi ta dalilin aure.
To wane ne yanzu mijin naki?
Mijina babba ne a ƙauyensu, domin ko kowa ya san shi. Alhaji Damana babba ne a garinsu.
Alhaji Damana? Yo, Alhaji Damana ko munan gara ai mun san shi. Ai arzikin shi ya kai ko ina.
Alhaji Damana shine mijinki?
Ƙwarai ku.
Ai arzikin Alhaji Damana ya mamaye ko duk ƙauyukan mu nan, an san da arzikin shi. Da na gehe-gehe da na kusa duk an san arzikin Alhaji Damana.
Labarina mai tsayi ne, yana firgitarwa da ban tausayi.
To abin da ke so da kai.
Eh.
Ka ga nan dawa ce.
Eh, wannan ko?
Eh, nan ko alkama ce a nan. Ban yadda a buɗe nan gurin ba.
To ai ga na riɗin can, wancan ba shi mai riɗi ba? Wanda da muka zo Shaibu ya zuba?
Ba ni ba, waye ce a buɗe? Ba ni nace a buɗe a gyara ba?
Eh, wani ai ta baka magana sa ba ne.
Na fa abin da ke.
A Alhaji.
Eh?
A kawo manta da mai neman tallafin gona.
Rumfan wa?
Gashi nan.
Au! Kai haƙuri. Ka muna sha'anin ka.
Sabgogi da sun yi wa Alhaji yawa, sai ana haƙuri da shi.
Abin da ya furin mace ta yawa. Kai nan kai can. Ina gajiya? Lafiya lau. Madalla. Bawan Allah, na ji buƙatar ka. To ni sharaɗi na, idan na ba wa mutum kuɗin rancen aikin gona ya gama aikin noma ras, in girbi zai raba abin amfani kashi uku. Ni in ɗauki kashi biyu, shi ya ɗauki kashi ɗaya.
Kashi biyu?
Ƙwarai kuwa.
Amma ranka daɗe, idan da aka yi haka ai zai zama kawai mutum ya sha wahala banza kenan, kai ne da riba.
Da ka san da wannan kalama a bakin ka zo ka nemi taimako a gurina?
Da ai zaluntan ka ake da can ma. Dama can zaluntan ka ake yi. Saboda haka dole in za ka yi kai, in ba za ka yi ba ka tafiya ka. Ya ana so maka kana abin nan.
Amma Alhaji, wannan ba daidai ba ne, na zo na girmama ka, muna magana da kai kuma ka juya kana wani abu na da.
A rumbun nan a yaye sama a sa a samu kwano.
Alhaji, to ai kuma kai kada ya ringa ruma.
Eh to gaskiya.
Tare a bar shi hakan.
Gaskiya shine.
Eh.
Ba matsala.
Dauda, ka amince ko mu tafi?
Ba wani abin da za a iya.
Ni iyakar abin da zan yi kenan.
A to.
Iya ba je ka nemi wani.
Ciki da gaskiya, Ciki da gaskiya, komai yawan wahala wataran akwai sauƙi.
Assalamu alaikum.
Ita rayuwar
Yaya za ka ce lafiya ƙalau, ga fuskan ka nan ya nuna alamun akwai damuwa?
Babu komai, Indo.
Yaya za ka gaya mun babu komai? Kullum malaman mu suna faɗa mana na Islamiyya mu bi na gaba da mu. An ce babban wa uba, kuma kaga kai kaɗai ka rage mana, mu marayu ne yaya.
Indo, kin san ki kaɗai ce 'yar uwata da ta rage mu, 'yar uwata ta jini ko? Magana gaskiya, daga lokacin da damana ta sauka, babu wani abu na manomi yake yi hankalinsa yake koma a kai face ya fara shuka. Mu kuma kin ga bamu da abin da za mu shuka. Wannan ce ta sa na je na samu Alhaji Damuna akan cewa da ba mu rancen kuɗi domin mu sayi iri, mu sayi taki, kuma a fara gyara gona, kin ga sai a fara shuka. Amma wallahi buɗe bakinsa yake da wuya, sai ce wai sai dai a yi yarjejeniya kan cewar duk abin da muka noma aka sa gida uku, a bashi kashi biyu, mu ɗauki kashi ɗaya. Wannan abin shi ke taya min da hankali, shi ke ɓata min rai.
Yaya, babu komai, ai akwai Allah, ka an sa mana.
Zai hana ka karɓa?
Amma idan muka amince da wannan yarjejeniyar, wannan abincin fa ba zai ishe mu ci a shekara ɗaya ba.
A haka za a haƙura a karɓa. Ya za mu? Babu komai yaya. Akwai Allah, Allah yana tare da mu.
Malam Dauda.
Alhaji Damuna. Dama zuwa ne in gaya maka cewa na amince da ƙudurinka.
Shi ne Dauda. Maganar nake so jiki na daga bakinka. A taimakon ka nake so in yi. Amma kai gani kake kamar a wani san zuciya na kawo ko wani ba san zuciya ba ce. Taimako ne, kuma ku taimakon nan ni na gaje shi. Tun Allah ya ji kan Aminu Kano. Tun 1977 ya kirkiri, aka kirkiro jam'iyyar PRP. Shagari kuma ya kirkiro jam'iyyar NPN.
NEPU fa?
A'a, NEPU wannan mu lokacin da aka yi NEPU da NPC, ai muna elementary a lokacin. Ka fahimta? Ne maka magana yadda zaka fuskanci magana ta. Da Shagari da Malam Aminu Kano su suka zo garin nan suka buɗe jam'iyyar su. Mu ne gwaraza muka cike ka taimakawa talakawa da abubuwa har zuwa yau. Gashi taimakon ya zo ya baibaye ko ina. Ai ni taimakon nake maka ai. A'a. Ai ba wani abu.
Ba matsala, yanzu dai na ce dai ba ma sai an rubuta takardar yarjejeniya ba.
A'a, ai ba daga sama na faɗo ba.
Haka ne.
Eh, dole sai ka yanzu takarda za a kawo da biro ka rubuta na amince na karɓi kuɗin Alhaji Damuna.
Rubuta ni Alhaji Damuna na san asara a wannan harka, idan Allah ya kawo ta to sai a yi asara gaba ɗaya.
A'a, ai ko da taimako nake yi ai ba daga sama na faɗo ba ko kuwa? Yawwa, dole za a yanzu za a zo a rubuta takarda, za ka ɗauki hannu takarda ka rubuta ka yarda da karɓar kuɗina kuma ban yarda da asara ba, ni kenan.
Eh, asara ai Allah ne yake kawo kamar da kalmar ta zuwa.
Eh to ni to ai ban san wannan, ni ba ruwana da in ba kuɗi ka da kuɗi na su dawo shine kuma in ci riba.
Allah kyauta.
Ba an Allah ka na damuna ba ne, damuna uwa alheri.
Kuma a damuna baki mugunta.
A'a, ba wai baki mugunta ba. Damuna uwa alheri. Eh, kana cin kuɗi na iya mugunta, sa zan a karin ka. Wallahi sa zan yan sanda su riƙe ka dam su ma mugun duka.
Allah kyauta. Allah ya ba mu ikon cikawa.
In ka ji ana damuna, aka ji daga ana damuna, damuna, damuna uwa alheri.
Baki mugunta.
Damuna uwa alheri. Kowa ƙi ka ya gidansu.
Jiya ne aka aiko cewar mun koma makaranta. Kin san kamar da na gaya miki cewar jaraba ƙarshe kawai ta rage mu.
To, a duk lokacin da na ji wannan kalmar sai na ji wani daɗi a raina, domin wannan kalmar tana ƙara kusanta ni da ni da kai. Sai dai wani abu ɗaya nake tsoro, kar ka tafi birni ka ga wata ta sha fauda har ta ɗauke mu hankali ka manta da ni.
Indo kenan, ke ma dai tsokana kike. Ai ni ba kure nake ba, amma tamkar tattabara nake gurin riƙe alƙawari. Ai bari in gaya miki wani abu, duk duhun dare tafin hannu baya manta ƙofar baki.
Kai yana mantawa hana ƙofar hanci.
Kuma wani abun farin ciki ma da baki sani ba, ina kyauta da san idan har muka yi aure a can birni za mu tare, saboda akwai ɗan uwan mahaifiyata da yake ƙoƙarin ya samu aiki. Indo, menene?
Lafiya ƙal.
A'a, ba fa babu komai ba. Na ga cewa dukkan wata 'yar budurwa da take cikin wannan karkara, da zarar an yi mata maganar idan aka yi aure za a tare abin neman na take yi. Sai nake ganin ke kamar ba haka ba.
Babu yanda zani, saboda ni 'ya mace ce. A duk inda aure ya kai ka, dole za ka haƙura ka je ka zauna. Ka ƙyale iyaye da 'yan uwa, ka je ka yi zaman aure.
Indo kenan, na fahimci inda kika dosa. Wato gaskiya samun 'ya mace kamar ki a cikin wannan karkarar sai an yi matuƙar wahala kafin a samu. Kina tunanin zaki tafi ki bar ɗan uwanki ko saboda kina ganin ku marayu ne. To babu komai. Ni ma na amince idan mun yi aure mu tare a wannan gari.
Ai ko da na gode. Wannan ne yasa nake ƙara ƙaunar ka domin na ga kana son ɗan uwana.
Ki daina gode mu. Farin ciki na shine naki, farin cikin ki shine nawa. Yanzu ga wannan.
Saboda zan kwana biyu ban dawo ba, saboda kin san na gaya miki zan yi jaraba.
Gaskiya ba zan karɓa ba.
Saboda me?
Shekaran jiya da ka zo ma fa ka bani.
To sai menene? Ai buƙatar ki ta wuce, buƙatar ta taki ce, karɓi babu komai. Shikenan, ki gaida gida.
Na gode, sai an jima.
Yawwa.
Sirajo.
Kabiru, Kabiru.
Shi kenan ka zama dan boko. Kai da ƙauyen mu sai dai ka shigo fi sha ka fita wani bi ma ba ma sani, sai dai mu ji labari.
Wato ka san yanayin karatun ne.
Eh.
Idan har karatu riga ya zurfi, to sai a hankali, dole ka mai da hankali.
Gaskiya ne. To ya Indo, ina fatan dai baka manta da ita ba.
A ina, yanzu ma haka da gurinta nake. Ai ni da Indo mutu raba har sai mun kai ga aure.
Alhamdulillah, da na fi kowa farin ciki.
Allah sarki Indo na. Sarki Indo Indo.
Wallahi. Kaga nan da kaga na gangaro gona zan isa in je in karasa aikin da na bari ban karasa ba.
To ikon Allah, wai wato mu ma faɗin ba yadda noma muka yi ba.
A
A'a, to ai ina gaya ma za mu dawo.
A wannan magana haka take. Kaga na san ba lallai ba ne mu kuma haɗuwa.
Gaskiya.
Tunda watakila lokacin da zaka tafi ni kuma ina can ina wasu sabgogin.
Idan ina tunanin gobe ko jibin sha Allah zan koma.
Za a koma ko? To Ubangiji Allah ya kiyaye hanya. Allah ya sauke ka lafiya.
To shikenan.
Sauka lafiya.
To na gode sai Kabiru.
Ubangiji Allah ya kiyaye hanya.
Amma Kabiru na gode.
Alhaji, me ne kuma kuka?
Abokin na tuna.
Wa?
Rabi'u Musa ɗan Ƙoro tuna. Ka san ne? Yana da wata ƙatuwar gona. Kullum da yamma sai mun kewaye gonan nan. Kan mu gama kewayen nan mun sha da mai yafi uku.
Allah ya gafarta masa.
Amin amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin amin.
Allah ya sa manzo Allah ne karɓe shi.
Amin da matsayin Annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji, ni fa da albishir na zo maka yanzu.
Allah.
Ina malladan?
Eh.
To an raba gado. Babbar gonan nan mai tsami a ciki. To ya fada cikin gadon matansa.
Ayuwa.
To gara ka yunkura. Dan sai an neme ka. Yawwa.
Ka san ni ina son ga talaka ya faɗa cikin masifa.
Ya kawo kadara asiya.
In faɗa cikin bala'i ba da wanda zai nema.
Sai kai.
Ko masallaci ba zai ba. Guri na zai yi.
Ai kai da damina.
Ina zuwa zai nemi taimako ne kuma in taimaka in fita da fitata.
Damina uwar ruwa.
Kowa Kowa
Damina uwar ruwa. Wani zan je.
Haba. Wannan furin nake dan zuwa nake.
Ma haka ne fa.
Ah,
Damina uwar ruwa.
Kowa ya ƙi ne sarkin garin su.
Damina uwar ruwa.
Kowa ya ƙi ne zai ƙi shugaban ƙasa.
An gama.
Ka ji dan yarinya. Duk wannan horon da yake yi dan a hannun na yake yi. Ana samun yan da ba su tsada ko za su yanka ni in yana gurin kuduwa zai yi. Ya ce wani wani damuna uwarka. Damuna.
Yanzu Siraji tafiya za ka yi? Yanzu in ka tafi yaushe za ka dawo?
Kamar yadda na faɗa miki jiya gaskiya.
Allah ya sa in ka tafi in ka je ka danga tunani a kullum a zuciyarka.
Bakare ma. Na gajiya. Ya gogari. Aka ce kuma za ka yi tafiya.
Wallahi insha Allah.
Allah sarki. To Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya ba da abin da aka je nema. Allah ya ba da abin da aka je nema.
Amin amin, nagode. Amin amin. Amin amin, nagode.
Ashe mutumin ya tafi.
Wallahi ya tafi ta sallar nan ji nake kama an man rashi.
Wayyo Allah, an ba ina ga za a bikin mu dan da Kabiru.
To kun wuce. Bye.
Indo Allah sarki, za ki tafi birni ki banni.
Wa ga miki birni zan tafi? Ina nan ƙauye tare da ku. Ba inda za ni.
To in ji tare da ki. Ibi ruwa mu wuce ko?
To kai ban Allah kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To an yi asibiti cuta ce rashin lafiya ce gobe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko gobara ce ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko mutuwa akai ne?
Ba mutuwa aka yi ba, gobara aka yi ba. Ruwan saman da aka yi jiya.
Wallahi shi ne tafi da amfanin gonan nan gaba ɗaya. Bai dangana da ko'ina ba sai bakin kududdufin gefen gona ta.
Matsalar ma ba ta mu bace. Ai wannan matsalar ka ce. Ina ruwan wannan matsalar?
Ha? Ka Allah kake buge ciki kenan kai ruwa.
Kai za ka yi mahalacin ka bakin ciki.
Yau ruwa kai nawa aka yi a garin nan sai an ga hadiri ganga ganga sai ka
Kai ni'ima.
Ai ruwan.
katan malami sai ka katan malami ya je ya fala mazagu.
A zagan layi wata ruwan ta zagaya kenan ta wani gurin.
Nawa aka yi? Ka san da kaga hadiri.
Ni'imar Allah bai sauka.
Ka san ita fala mazagu inda ya ga hadiri ka ja kafa 46.
Za ka bashi sirrin ai.
Ai kare ƙwarai kuwa.
Dauda, wannan fa matsalar kamata ya ka koma gida ka je ka samu ƴan uwanka ku yi shawara yaya za a yi. Allah ya jarabce ni an yi iska amfanin gona ta tafi, saboda haka yaya za a yi in biya Alhaji hakkinsa.
Nawa ne suka yi wannan suka ja wannan surar ba samu ruwan ba.
Kaddara ce ta hau ni da ni da kai.
Yawa.
Da ni da kai Alhaji.
In na runguma Allah ya tsina. Wallahi tallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Eh?
Wallahi sai ka biya ni kuɗi na. Ba san asara ba wallahi sai ka biya ni.
Dauda, Dauda kenan.
Ku je da ku gonar ku gani.
Ba inda za mu.
Kaji ka.
To ne a idan mu.
Wannan matsala ka ce.
A kai ta shafa.
Wannan matsala ce da ya kamata Dauda.
Ruwan sama aka yi wannan ta gona faɗari.
Ruwa ya wanke gona ya wanke ka. Mu ba wanke mu ba.
Dauda, Dauda, wannan matsala ce za ka koma gida ka zauna da kanwanka ku yi shawara.
Ha?
Amma Allah ne ya kawo ai.
Billahi la ilaha illa huwa sai ka biya ni kuɗi na.
Ga inda asara take nan ka je kanka ciwo. Dauda, wannan kan shafa. Dauda kenan. Ah, Dauda kenan.
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban Allah ba za ki zakai ba.
A'a, ina ruwanka da shi? Alhaji da kai sharafi.
Idan ubanka daga Sudan ya fito wallahi tallahi sai ka mai mun da kuɗi na.
To ku sai ka rantse? Kana wahalar shari'a? Sai ka rantse?
Ku je ku ga gonar nan da.
Mun ki muje, mun ki muje.
Wai wa bashi gonan ne?
Ka ji ka. Ban Allah.
To ruwa ya share ma gona zaka sha takalmi Alhaji.
Mu kuma ruwa ya she mun gona shi kuma zai she mun daga mi.
Eh, ka ji kai.
Ji kawai
Idan aka bibiya in dai har aka samu ba shi da zai yi ya biya kuɗin nan, to ya ɗaga gidansa ya sa a kasuwa sai ka masa ciko.
Nema albarka.
Eh,
To wannan abin za ka yi. Zuwa za ka same shi ka karanta masa wannan. In bai yi ba
shi kenan zan ce Dauda in ba kuɗi to ka ɗaga gidanka Alhaji sai ma ciko, shi kenan an wuce gurin in ya yadda. In kuma bai yadda ba a haɗa shi da jami'an tsaro.
jami'in tsaron yanda ba.
Yadda ba ko? Alhaji ka san hanya. A Alhaji ka san hanya Alhaji.
Ni kwanan nan Hajiya mun ta ƙofar suru.
Eh, Binta ƙofar soro.
Madalla ai kwanan nan na sa ke za ita ta kata. Da su ne da su ne kariya ta.
Ke eza. Ya ja shaye shayen ta masa karo ko?
A gaba nan wuyi wata ƙato wuyi. Ya ɗau haka gan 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 shanye ta suru tas.
Zai aikata, zai aikata. Ba ga ɗan tumbin da na sha gaba ɗan kucici.
Ha?
Yadda ka san ɗan burkutu.
Ya samu baiwa riƙa yake ya riƙe kara mata.
Kuma ba wuyan kawai ke sha ma.
Kara mata.
Ka ce ya same ta ya filla mata mari.
Kariya ta. Iyo Allah.
Ka aike eza ba shi da imani.
A ni fa anya gidan nan ko zai sayu?
Haba Alhaji. Ai sana ka ce iya kuɗin ka iya shagalinka saboda ka yi wa gida kuɗi daidai da gida gida yake.
Ƙwarai kuwa. Sallama ya fito mu sanya me abin da za a yi.
Assalamu alaikum.
Kaga kunna ne fa. Shiga cikin gidan. Mu shiga, mu shiga.
A'a, kai ai sai shari'a ta hau kanka.
Eh kai da yake kotu ci ta haife ka?
A'a, gwaran ni ka bari duk abin da faru faru kaina.
Allah ko?
Eh to shi ne ai.
Ƙwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Shiga.
Salamu alaikum.
Ya fito. Ko tawara ko ko tawara ko tawara rayi.
Yawa an yi sa'a an amsa. Yawa to. Ko ta wani ko ta ware.
Ci mutuncin sai ci mutuncin wanda dai daure mai gindi wallahi.
A gani.
Na wuni.
Eh ina.
Lafiya kalau. Ke, mai gidan yana ciki?
A'a, baya nan, ya fita.
To idan ya zo ki gaya masa cewa Alhaji ne Damina wanda yake bin shi bashi ya zo bai same shi ba.
A ha ba. Bai wa Allah. Ke kuma ya sunan ki?
Indo.
Indo. To ya uwarsa ce ke ko a gidan kike?
Ƙanwarsa ce.
A to. Dama mun zo mu sai aure ne kuma.
Ki fa gaya masa fa.
Wa ya ce maka dan Allah kai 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 Allah kai kai haba. Dama mun zo sayan aure ne kuma ta kare. Kai jama'a amma dai kai dai zan ci mutuncin ka wallahi tallahi.
Kai ma kace ka shiga.
A ba shiga zan ba. Ya kake cewa muna ina mun wa ki bi ba. Ai gishiri in baka manda. Ya bani yarin in dai zai amince ya bani yarinyar nan.
Sai fa yanzu na fahimce ka.
To zancen kuɗi na fita.
Sai fa yanzu na fahimce ka.
Allah ko?
To kaga sai a bashi zabi.
Eh.
Ko ya saki gida ko ya saki yarinya.
Eh. A'a.
A ya saki gida ko ya saki yarinya.
A'a ba fa gaggawa za a yi abin amuran nan ba.
A'a.
Yanzu saboda kar a yi min shiga sauri, ka tafi gurin Hajiya Binta Kofar Soro.
Eh. To.
Ka ce ta gaya wa Basiri mai daura a Yamai.
Eh.
To ka ji yadda bayanin yake. Maganar yarinya ni da gaske nake yi. In ka amince maganar kuɗi bashi da nake banka na bar maka.
Amma Alhaji, wallahi yaren na riga an mata baiko kuma na karɓi kuɗi na cinye, yanzu kuma a zo a dawo a ce wai za a biyan bashi da ita.
An mata baiko?
Eh, an mata baiko.
An mata baiko? To shikenan, abin da zaka min da Allah yanzu, ka tafi Kwallo police station.
To.
Ka nemi Ahmadu ka ce ya zo, magana kuɗi na wallahi zan sa a yi man mugun duka.
Dauda, bai ko aure ce?
Na'am.
Ha to menene naka? Kai biyan bashi da kanwan kare asirin ka a rufe.
Ni kawai abin da za a yi, zan je in shawara da kanwata, amma ni wallahi gaskiya dai zan da yin shawara da kanwata.
Kar ka jawo shi, kar ka kulace shi. Kar ka kulace shi ba. Alhaji, amma fa ka samu yarinyar nan. La ila har hango ka ne ranar biki.
Wayyo Allah. Wayyo Allah.
La ilaha illallah.
Kai jama'a.
Allah sa ma dai baka yarinyar nan.
Kar ma bayar.
A'a ne ya fita bar ai.
Allah in bai bayar ba 'yan sanda zan sa su yi masa ina abin da aka yi yaron nan.
Ai ba zai amince ba, ai yana tsoron hukuma.
A to.
Sai da gida kuma yaya akan me?
Alhaji Damuna ne ya matsa sai na biya shi bashinsa ko kuma in ba da aurenki a matsayin biyan bashi. Wanda ni kuma ba zan iya hakan ba.
Ya ba za mu sai da gidan nan ba, in muka riga muka sai da gidan nan yawon haya ma ya ishe ka. Za ka je ka haɗu da mutanen da baka yi tsammani ba, ko ka sauka garin da baka yi tsammani ba. Ya ni ƙanwarka ce, in ba rufa ma asiri ba wa zai rufa ma? Zan tafi gidan Alhaji Damana a maimakon biyan bashi, ya ba za a siyar da gidan nan ba.
Indo, ki mace ce mai daraja, mai kima, bai kamata ki shiga gidan Alhaji Damuna ba saboda biyan bashi.
Kai, yaya, babu komai. Na yadda na amince.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Indo,
Kada ka manta yaya, mu fa marayu ne. Ba mu da wani gata sai Allah, kuma ba ni da wani gata ba ce kai yaya.
Ki haƙuri,
Ɗan uwana kai haƙuri,
ki haƙuri,
yayana kai haƙuri.
ki haƙuri, kar da ki tafi ki bar ni ba za ni so ba. Ƙanwata jinin jikina ke ɗaya ke da saura.
Kai haƙuri ɗan uwa, tafiya ba mutuwa ba. Ba na san abin da za ya taɓa mini ɗan uwana. Ciki da gaskiya buƙata fasa shi ba ta iya ba. Gudun wuya yasa ake kwana ɗaki ga sanyi.
Yado yanayi na yi min daɗi in ga ki dama. Na saba da jin kalamai naki na daina kyarwa. Idan na ɓace ke kike sai ta ni garas da kowa. Ta yaya za ki tafi ki bar ni kuma a hana ni kuka?
Ciki da gaskiya buƙata fasa shi ba ta iya ba. Gudun wuya yasa ake kwana ɗaki ga sanyi. Ko na tafi ɗan uwa na kasan zana dawo. Ka bar ni kawai kai addu'a zancen nan shi na kawo. Ba san raina ne ba in yi maka nisa na kiwo. Kai ne ma haɗe gare ni kai na kira da taska.
Ni farin ciki na maganar nan zan so ki barta. Gani nake kamar da kin tafi na yi rashi na gata. Ina tunanin zaman ki da shi baya nagarta. Ta yaya za ki amince da zama marar zauta?
Ciki da gaskiya buƙata fasa shi ba ta iya ba. Gudun wuya yasa ake kwana ɗaki ga sanyi.
Nasarar zaman aure sai ki fahimta.
Na gode wa ɗan uwa na kayi man rana. Tuba nake zane biyayya a wajen mai gidana. Zani zamo mai addu'a kullum a dare da rana. Na ji daɗi da amincewar da kai da kanka. Ciki da gaskiya wuƙa ta fasa shi bata iya ba. Gudun wuya yasa ake kwana ɗaki ga sanyi.
Ka amma Indo kin bani kunya wallahi. Kin ci amanar Siraju. Me zaki da auren aji in damina? Me zaki da auren aji damina? Kar ki manta birni yake zuwa fa. Bai kula kowa a birni ba. Saboda tsabar riƙe alƙawali ke ba za ki iya jiran shi ya dawo ba.
Ta sallah kenan. Dan Allah ina so ki dan saurare ni. Idan kika cire yayana a duniya ba wanda nake so kamar Siraju. Zan yi auren Alhaji Damana ne ba don komai ba, don hankalin yayana ya kwanta. Ni ma ba don son raina ba. Zan auri Alhaji Damana ne don rufa ma kaina asiri, amma yanda na tsani Alhaji Damana kamar yanda na tsani mutuwar da za ta ɗau raina. Zan yi auren nan ne kawai domin farin cikin yayana.
Ki yi haƙuri Indo. Ban san abin haka yake ba, da har na ƙullace ki. In haƙiƙan kin cancanci yabo, in duk wanda tausaya ma ɗan uwansa, in Allah zai tausaya masa.
Don haka idan Sirajo ya dawo, ki taimake ni ki sanar da shi duk abin da ya faru da kuma abin da.
Ciki da gaskiya.
Insha Allah zan sanar da ke.
To, na gode. Sai an jima.
Yawan wahala wataran akwai sauƙi. Ita rayuwar ƙauna da so ta fi da.
Ina Indo. Ni kin san zancen auren nan ba tsayawa za a yi a bata lokaci ba. Mun yi magana da yayanki, ya ce ya yanke komai, ya amince. Ba tarkace za a ɗebo a taho da shi a kawo ki sake mani ba wani abu ne ba.
Yadda aka ɗaura aure a ɗauko ke kaɗai a kawo duk abin da ake buƙata na rayuwa.
Madalla.
Akwai a gidan Damina.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Daga naira 1 abin da ya kai naira miliyan wanda za ki tattara ki wannan biki ko menene shi gaya min shi wanda za ku yi fati za ku yi gaɗa.
Ni ba na so.
Haba Indo, haba Indo. Yanzu ko ƴar gaɗan nan ba za ki ba, ki manta ba gaɗan nan ita za ta bambance tsakanin biki da mutuwa.
Saboda
To, ai ni wannan ba shi da bambanci da mutuwa. Ganin shi nake tamkar mutuwan ne.
Ka ji kai.
A Indo, ba na san haka.
Sarki haka.
Haba amarya ta. Ungwana. Kuma kuɗi.
Kawon ba ta. Karɓi Indo.
Ƙara mata da wannan. Jaka 5.
Rena wace.
Eh.
Ungo. Ba a walakanta su.
Indo.
Ba a walakanta su. Ka ayar da baiwa take ta karɓe.
A ina?
Ayar ba aka tai kaga.
Tashi suka huɗu. Ina kallo. Ina kallo wallahi suna aljihunka.
Haba alaji.
Billahi alazim.
Ya arena kai.
A rena nan.
Ka bari ma sai arena kai.
Wallahi zan ci mutuncinka. Ha? Ka zuwa ce.
Damina uwar ruwa.
Ta ci ubanta da murar.
Damina uwar ruwa.
Damina nan an nuna?
Damina uwar ruwa.
Kai amma da yarinyar nan ne me yasa take irin wannan?
Kai da Ba ni ka gani.
kunya ce ba. Da A yanzu ina baka wannan sai in faɗi yi musu ma.
ba. In bi ta da shi. Za ta karɓan namiji.
Mahaukaci ne.
Damina uwar ruwa.
Ta ci.
Ki haƙuri.
Yayana kai haƙuri.
Ki haƙuri kar da ki tafi ki bar ni ba za ni so ba. Ƙanwata jinin jikina ke ɗaya